Kai tsaye a zaɓen shekarar 2023 da aka gudanar jiya Asabar, wato 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, sakamako ya fito a jihohi guda uku ta inda aka tattara wato alƙaluman wato shugaban ƙasa. Za ku ji su kamar haka. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sakamakon zaɓe suna ci gaba da fitowa daga jihohi a faɗin tarayyar Najeriya. Sannan aƙalla kuma an kammala zaɓe aƙalla cikin jihohi 30, kuma an tattara sakamakon zaɓen yanzu haka. Ku biyo mu don samun sakamako da ɗumi su daga jihohi daban-daban a faɗin tarayyar Najeriya. Da farko za mu fara da jihar Osun. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, za mu fara da wato ƙaramar hukuma ta farko, ita ce Boluwaduro Local Government. APC tana da 4,566, sai PDP 6,076, LP 175, NNPP babu ko ɗaya. Sai local government ta biyu ita ce Ifedayo. PDP tana da 5,744, APC 3,610, sai LP 93, sai NNPP 3. Sai ƙaramar hukuma ta uku a nan dai jihar Osun ita ce Ilesa West. PDP 10,841, sai APC 9,803, LP 1,651, NNPP 26. Sai wato ƙaramar hukuma ta huɗu ita ce Atakumosa West. PDP 7,078, APC 5,003, LP 353, sai NNPP 4. Sai ƙaramar hukuma ta biyar ita ce Ife North. PDP 9,754, APC wato 7,915, LP 667, NNPP 12. Sai ƙaramar hukuma wato ta shida ita ce Ila. PDP 12,334, APC 9,841, LP 230, NNPP 11. Sai ƙaramar hukuma ta bakwai ita ce Irepodun. PDP 14,541, sai APC 10,437, LP 210, NNPP 13. Sai ƙaramar hukuma ta takwas ita ce Oriade. PDP tana da 14,882, APC tana da 11,747, sai LP 677, sai NNPP 10. Sai ƙaramar hukuma ta tara wato Obokun. PDP tana da 14,084, APC tana da wato 8,196, LP 316, NNPP 14. Sai ta goma ita ce Ife East, wato Ife East. PDP tana da 12,818, APC 20,903, LP 2,422, NNPP 88. Sai ƙaramar hukuma ta 11 ita ce Ola Oluwa. PDP tana da 8,134, APC 7,355, sai LP 142, sai NNPP wato 39. Sai ƙaramar hukuma ta 12 ita ce Orolu. PDP tana da 8,944, APC 7,720, LP 195, NNPP 13. Sai ƙaramar hukuma ta 13 ita ce Atakumosa. PDP 9,405, APC 2,768, LP 100, NNPP 7. Sai ƙaramar hukuma ta 14 ita ce Oshogbo. PDP tana da 19,000 wato da 85, APC 28,474, sai LP 2,937, sai NNPP 50. Sai ƙaramar hukuma ta 15 ita ce Ede South.
PDP tana da 16,142, APC tana da 5,477, sai LP tana da 535, NNPP 19. Sai ƙaramar hukuma ta 16 ita ce Odo Otin. PDP tana da 14,098, APC tana da 10,825, LP 506, NNPP 13. Sai ƙaramar hukuma ta 17 ita Egbedore. PDP tana da 10,432, APC 8,536, sai LP tana da 1,469, sai NNPP 37. Sai Ife South, PDP tana da 9,765, APC tana da 955, LP tana da 554, sai NNPP 30. Sai Ilesa East, PDP tana da 10,089, APC tana da wato 9,580, LP tana da 1,358, sai NNPP 24. Sai Boripe, PDP tana da 8,921, APC tana da 15,325, sai LP 294, NNPP 9. Sai ƙaramar hukuma ta 21 ita ce Ayedire. PDP tana da 8,015, APC 7,714, LP 168, NNPP wato 2. Sai ƙaramar hukuma ta 22 ita ce Ife Central. PDP tana da wato 10,777, APC tana da 19,362, LP tana da 3,374, NNPP 111. Sai ƙaramar hukuma ta ƙarshe a nan dai wato jihar Osun ita ce Olorunda. PDP tana da 14,674, sai APC wato tana da 21,482, sai LP tana da 1,649, sai NNPP tana da wato 42. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Ekiti. Wato sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, Bola Ahmed Tinubu na APC ya lallasa manyan takwarorinsa na jam'iyyun PDP, LP da kuma NNPP a zaɓen ƙananan hukumomi 16 da aka tattara a jihar Ekiti. Ya lashe wato zaɓen jiha gaba ɗaya. Ƙaramar hukuma ta farko ita ce ƙaramar hukumar Owe. APC tana da wato 14,752, LP 643, NNPP 20, NRM 13, PDP 7,100 wato da 43. Ƙaramar hukuma ta biyu ita ce Ilejemeje. APC tana da 4,599, LP tana da 97, NNPP tana da 3, wato PDP tana da 2,662. Sai ƙaramar hukuma ta uku ita ce Efon Elaye. APC tana da 7,873, LP tana da 125, NNPP wato 3, PDP 2,521. Sai ƙaramar hukuma ta huɗu ita ce ƙaramar hukumar Boyin. APC 11,969, LP 245, NNPP 11, PDP 4,178. Sai ƙaramar hukuma ta biyar ita ce Ejero. APC tana da 12,628, LP tana da 373, NNPP 6, PDP 5,731. Sai ƙaramar hukuma ta shida ita ce Ikere. APC 11,659, LP 910, NNPP 24, PDP 7,198. Sai ƙaramar hukuma ta bakwai ita ce Ese Oron. APC tana da 11,400 wato 15, LP 497, NNPP 10, PDP 2,734. Sai ƙaramar hukuma ta takwas ita ce Edo Osi. APC 11,717, LP 782, NNPP 14, PDP 7,476. Sai ƙaramar hukuma ta tara ita ce Irepodun Ifeodun. APC tana da 14,265, LP 544, NNPP 24, PDP 5,516. Sai ƙaramar hukuma ta 10 ita ce Ekiti ta Yamma. APC tana da 14,516, LP Dubu wato 391, NNPP 10, PDP 4,318. Sai ƙaramar hukuma ta 11 ita ce Moba, APC 12,046, LP 246, NNPP 11, PDP 5,847. Sai ƙaramar hukuma ta 12 ita ce Ikole, APC 15,465, LP 779, NNPP 11, PDP 10,198. Sai ƙaramar hukuma ta 13 ita ce Ado Ekiti, APC 28,751, LP 4,485, NNPP 80 wato 7, PDP 8,168. Sai ƙaramar hukuma ta 14 ita ce Ekiti ta Gabas, APC 12,426, LP 375, NNPP 7, PDP 7,782. Sai ƙaramar hukuma ta 15 ita ce wato APC, wato Emore, mana afuwa, APC tana da 8,100 wato 59, LP tana da 465, NNPP 14, PDP 3,000 wato da 35. Sai ƙaramar hukuma ta 16 ita ce Ekiti South West, APC 11,334, LP 400 wato da 40 daidai, NNPP 9, PDP tana da 5,000 wato da 47. Wato waɗannan su ne alƙalman da aka samu a jihar Osun da kuma Ekiti. Wato idan har kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, duk za mu yi yadda za mu kawo muku ragowar wato jihohin da yadda sakamakon ya kasance. Ku dai ku kasance da wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma dan Allah muna roƙarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam. Kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin wato fatan alkhairi. Muna godiya sosai kuma muna alfahari da ku. Bisalam.